A halin yanzu muna tare da MD na JinoTV.net, ya baƙunci wannan shiri na siyasar mu a yau. Kuma a cikin ikon Allah gashi ka ji an tattauna da Jibrin Ibrahim Zarewa, kwamishinan zaɓe na jihar Katsina. Ko me za ka ce a cikin wannan shiri da ka baƙunta?
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo da saurare, sunana Usman Salih Jino, MD na JinoTV.net. Alhamdulillah, dangane da wannan al'amari, mai girma kwamishina ya riga ya komi, ya faɗi komi a kai. Sai dai ni zan jawo hankalin matasa, musamman mata. In aka ambaci mata ƙanana, yayye, ba duka iyaye, har ga Allah a je a sabunta wannan rijista ko a je a yi rijista. Duk da an ce sabuntawa shine wanda idan mutum yana zai canza rumfa ko wani damage ko makamancin haka. Amma waɗanda ba su yi ba, a yi ƙoƙari a je a yi. Wanda nashi ya faɗi, a yi ƙoƙari a je a yi. Musamman mu nan Katsina gaskiya an bar mu baya. An bar mu baya. Ba zan so in kira sunayen masu wanda ya kamata a ce sun shigo gidan midiya suna jawo hankalin al'umma ba. Amma har ga Allah ya kamata 'yan siyasa, waɗanda suke kusa da 'yan siyasa, 'yan kasuwa, malamai, kowa da kowa ya fito ya faɗakar, a jawo hankalin al'umma a je a yi wannan al'amari. Wannan shine ainihin magana na. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To mun gode ƙwarai da gaske, babban jami'i na wannan gidan TV, wato JinoTV.net. Mun gode ƙwarai da gaske. Da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin, amin.